In an tambaye ka baka amsa, so da ka wajibi ne bayyanar da wato ainihin shi ilimi din. So da haka hadisin akwai narko wato ainihin a cikinsa ga dukkan wanda yake ɓoye wani abu wanda yake na wato ainihin ilimi. Sai hadisi na gaba. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah azza wa jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamati, ya'ni rihaha. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya rawaito hadisin da isnadi wanda yake ingantacce. Wa anhu, daga wa? Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce: man ta'allama ilman, wanda ya koyi ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullahi, daga abun ilimin da ake neman yardan Allah da shi azza wa jalla, mabuwayi mai girma, amma la yata'allamuhu, shi ba yana koyon ilimin ba ne don wani abu ba, illa yusiba bihi aradan min ad-dunya, sai don ya samu wani dan abun duniya, aradan, wani dan tumuni, wani dan kuɗi, wani dan abun nan daula, min ad-dunya, na duniya, to lam yajid arfal jannati, ba zai ji kanshin aljanna ba, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Yani rihaha, arfal janna ana nufin kanshin aljanna. Wato duk wanda ya koyi wani ilimin da don Allah ake koyansa, amma shi yayi ne don ya samu abun duniya, ba zai ji kanshin aljanna ba ranar alkiyama. Wani ilimi ne ake yin sa don Allah? Shine ilimin shari'a, ilimin addinin musulunci. Idan ka koyi ilimi na addini ba don Allah ba, kanshin aljanna ba za ka ji ba. Haka in ka karantar da shi ba don Allah ba. Ya zo a hadisi: man ta'allama li ghairi Allah aw arada bihi ghayra Allah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya koyi ilimi ba don Allah ba, ko kuma ya ba da ilimin ba don Allah ba, ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama. So da haka wannan hadisin akwai narko na azaba, akwai ban tsoro a cikinsa ga wanda ya nufin wani Allah da iliminsa don ya samu abun duniya. Amma dukkan wanda ya iliminsa saboda Allah, sai duniyar ta zo masa, wannan kuma babu zargi a ciki, wannan bai zai cutar da shi ba, don ba shine manufarsa ba. Misali a ce ka ci albarkacin makaranta, kamar yadda ake faɗa, ka yi don Allah, amma sai wani ya baka saboda iliminsa, shikenan, wannan albarkacin makaranta ne, amma ba don shi kai ba. Amma in don shi kai, to ka sani cewa wuta bolbol ne. Ya zo a hadisin manzo sama ingantacce ce: man kana hammuhu al-akhirah jama'a Allahu shamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, wa man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqra faraqa Allahu shamlahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam ta'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Duk wanda wato yake nufin duniya.